Iso ba, ina hanya ne. Ok sir. Shikenan, ba damuwa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai na koma da baya kenan. Assalamu alaikum. Laila! Laila! Gista! Gista!
Gani ranka ya daɗe.
Hajiya ta faɗa mana za ta ne?
A'a, wallahi bata gaya mun ba.
Amma ta jima da fita ne?
Eh, gaskiya ta kai wajen awa 1 fa.
Awa 1 fa kace?
Ƙwarai kuwa, ai baka daɗe da fita ba, ta yi baƙuwa suka ɗan yi hayaniya, ta fita, ita ma ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fita.
Hayaniya kuma ita da Jamila?
Ƙwarai kuwa hayaniya, ka san fa Hajiya da mugun kishi.
Ok, bari in kira ta.
Kin kore ni a gidanki, me ya kawo ki gidana?
Lamuranki sun ƙara jefa ni cikin ruɗani bayan abin da na gani da idanuwana.
Ka ga sau huɗu ina kiranta bata ɗaga ba.
To, ranka ya daɗe, a kira Hajiya mana a sanar da ita.
Hajiya bata tafi da wayarta ba, don na ga wayar a ɗaki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Menene abin da ya jefa ki a cikin ruɗani a cikin wannan lamarin?
Sai dai fa duk abin da zai faru ya faru, amma a kan kishi ba zan taɓa sassauta miki ba.
Haka zalika ni ma. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma kika ci mini mutunci, ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ina jin ki.
A dalilina za ki iya sanin halin mijina. Kuma turaren da mijina ya fesa za ki iya samun irinsa a kasuwa. Amma abin tambaya a nan shi ne, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
Menene abin mamaki idan na gyara aurena?
Ni ai a zatona da na je ni gidanki neman mafitan gaba za ki tambaye ni. Ba gori za ki yi mini ba.
Ba haka ba ne.
Shi kenan.
To ki haƙuri. Kin san sanin asali ne yake sa kare ya ci alli. Sanin halinki shi yasa nake taka miki birki.
Ko ma menene ki faɗa, ina jin ki.
Jamila, kin san me ya kawo ni gidanki?
Kin biyo Jamilu ne ki ga ina ne zai kai ni?
Ya aka kika san haka?
A lokacin da nake shiga mota, na hango ki a nafi, kina kallon mu.
To me ya haɗa ki da Jamilu?
Laifi ne idan ya rage mini hanya a matsayina na aminiyar matarsa?
Har ga Allah na zo ne domin na baki haƙuri, sai kuma idanuwata suka yi tozali da ke da Jamilu.
Ya aka yi kuka haɗu da shi bayan kuma ya baro ni ni da ke a gida?
Faɗa muka yi da mai nafe, shi kuma ya ganni ya rage mini hanya.
Jamila, ina tsoron ki wajen iya makirci.
To ko za mu nema miki majanyi ne ki goye shi duk inda za ki je sai ki tafi da shi saboda kar wata ta ƙwace miki shi.
Ba. Yanzu dai labarin magani na bashi ya ci.
Ba zan sake shiga lamuranki ba.
Me yasa?
Saboda kwata-kwata baki yarda da ni ba.
Shikenan, daga cin maganin ba wani bayani kawai?
Ai iya wannan kishin naki ya isa ya mallaka miki Jamilu, saboda babu wata mace da za ta yi marmarin shiga gidanki matuƙar bata shirya ba.
Akwai wani aiki da na shiga uku. Na manta wayata. Kin ga za mu ƙarasa maganan a wayata.
Baki shiga uku ba tukunna. Mu zuba mu gani. Da za ka yi haka, da ban san irin daɗin da zan ji a cikin raina ba. Amma fa kar ka sauya min tunani. To shi kenan. Na gode. Mugun tafki, ƙaramin matsinci yake ci.
Hello Gista. Ina son ganin ka.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe gani.
Da Allah in tambaye ka mana.
To ina ji.
Da na fita Jamilu ya dawo ne?
Eh, a'a, bai shigo ba.
A'a Gista, kar ka mun ƙarya.
Eh, gaskiya nake gaya miki, bai shigo ba.
Ɗazu da ya fita ya manta hard disk ɗin shi a kan gado, kuma na dawo ban gani ba, waye ya ɗauka kenan?
Eh, gaskiya Hajiya, oga ya shigo. Amma ya ce da ni ko kin tambaye ni in ce miki bai shigo ba. Amma ki yi haƙuri.
Shikenan, je ka kawai.
Na ce Hajiya, ɗan abin karyawan bai saura ba ne? Wallahi tun safe ba abin da na sa a cikina.
Ka je, akwai sakwara a kan dining, amma kar ka taɓa miyan.
To, Hajiya, ni ba akuya ba a ce in ɗau tuwo ba miya.
Idan ba za ka ci ba ka fita ka bani guri.
To, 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 shi kenan. To, to. Gado ba na uwarka ba ka samu allura ai ka gode wa Allah. Yau Hajiya, godiya nake.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Za ki bani dama da na miki yar wata tambaya guda ɗaya.
Allah ya sa ina da amsan tambayarka.
Me yasa kika damu da na zo gidanki? Ki yi magana, ina jinki.
Kawai dai.
Ina jinki, amma fa kar ki manta ni mijin ƙawarki ce.
To ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Me hakan yake nufi?
Kana ganin ya dace na yi ci gaba da zama a haka ban yi aure ba saboda kai mijin ƙawata ce?
Jamila, in na fahimce ki, so kike in sama miki mijin aure kamar yadda kika ba da ni ga ƙawarki na aura ko?
Zan ji daɗin hakan.
Me abun daɗi don na sama miki miji?
Shi ya fi komai tsada a wannan zamanin. Wanda zai riƙe ka amana ya kuma yi haƙuri da matsalolinka shine mai wahalan samu.
Me yasa kike wannan tunani?
Daga lokacin da kuka yi aure, da kai da ƙawata Laila, ba a taɓa jin kanku ba har yanzu, har tsawon shekara 6, duk da matsalan rashin haihuwa da take da shi.
A'a, kinga ba ita ce ba ta haihuwa ba, ni ne ƙwan haihuwa na ba su da ƙarfi.
Ni ce fa Jamila, ƙawar Laila, wacce kowane irin sirrin juna mun sani.
Me kike nufi da haka?
Abin da nake nufi a nan, ina yi wa rayuwata fatan samun miji na gari, mai hali irin naka.
Menene abun burgewa kuma cikin halayena?
Baka da makusa a halayenka Jamilu. Kana da muhimman abubuwa da kowace mace za ta so ka kasance aljannanta a duniya.
Wasu irin abubuwa ne mata suke buƙata a gun namiji?
Jamilu, ka yi nasara. Kana da kuɗi, duk da ni ma ban rasa kuɗin ba. Miji na rasa.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Amma kai, babu rashi a gidanka. Halittarka ta cika, babu makusa a tattare da kai. Muryarka tana fita daidai da umarnin zuciyarka, haƙurinka kuma daidai da natsuwarka. Ga ka da gaskiya da kuma riƙon amana. Mu kuma mata babu mijin da muke burin samu sama da irinka.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Ai ka jima da biya tun da ka riƙe ƙawata amana.
To in dai haka ne, zan ƙara zage damtse in ga cewa wannan yabo ya ci gaba da bina.
Ina ma a ce Laila ta mallaka mini kai, ni kuma sai na mallaka mata dukiyata.
Inda ke ce Laila, me zai faru?
Zan yi ƙoƙarin nusar da kai daga tunanin kowace ‘ya mace. Zan kasance kullum cikin binciken rayuwar salihan mata. Domin kullum zan kasance mai buɗe maka sabon shafin soyayya da zai hana ka ganin kowace ‘ya mace da gashi.
To, Laila tana iyakan ƙoƙarinta, sai dai matsalar kawai zafin kishi.
Idan na samu miji mai irin ɗabi'unka kuma mai irin sunanka, kaga za a kira mu Jamila da Jamilu.
Ni zan wuce, sai wani lokaci.
Gashi kuma kana ɗebe min kewa wallahi. Idan ka tafi ban san yaya zan yi ba.
Ba damuwa, zan sake ware miki wani lokaci na musamman mu zo mu yi hira da ke.
Jamilu, a baya na yi zaton dukiya shine cikon burin kowace ‘ya mace. Sai daga baya na gane cewa miji na gari shine burin kowace ‘ya mace. Ina ma ina da damar dawo da baya gaba, da na yi amfani da abin da na mallaka, da ban yi garajen jefar da shi ba.
Jamila so na take yi, sai dai kuma ban san wani muhalli zan ba ta zuciyata ba. Zan ga ruwan da zai kashe wannan matsifar tsakaninta da Laila.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Jista ka ci?
Hajiya, na cinye kuwa.
Har da miyan ka ci?
Tasma kuwa. Aikin daɗe baki girki mai daɗi irin wannan karan ba. Ga kuma yankan nama zuku-zuku.
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa, badda na ci na more.
Na ci, na more. Me aka ci, me aka more?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi da in zama.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode. Akan surrogacy?
Ba ni da masaniya, amma akwai abokin yayana da ya dawo daga Turai, ina ga yana da masaniya a kai.
To yaushe za ki kai ni?
Me yasa kike son ki san yadda ake dashen ciki, amma kin san ba al'adarmu ba ce?
Na sani, akwai wata ƙawata ce da suke so su yi surrogate couple. Har sun samu ma wanda za ta yi musu renon cikin.
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe, don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
To doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu, sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce. Ƙanwar mamana ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun, mu ji yaya yanayin yadda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata 1, wata 2 har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon?
Kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa, ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily za ki iya samun ciki biyu, ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisawa.
So doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan cikin. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina, sai Jamilu ya aure ni.
Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shikenan. Mu koma, in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ni ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya Jamila da Jamilu. Kin ga in kuwa haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'insa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai Kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka?
Duk dai mu bar wannan abun don ba ranar ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace yanayin aikinka, wannan shine dalilin gaskiya, in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu a ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
A kai, ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba ma haka gaskiya nan.
To amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a a'a Jamila. Ya za ki yi wannan garajen haka? Da tiyata jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu, sannan na haifi cikin yara biyu. Mace da namiji sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Wallahi sai ta bani ɗana.
Ina za ki je? Jamila ki dawo mana.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakaninmu Fulani da Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
A cikin raina saboda yin kishi, ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne. Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don suna ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan, mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai Sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana ɓarna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba!
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket din, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan yi wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina da shi.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taba ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To kaji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa ɗaya. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station.
Bai daddara ba, sai da ya je kotu. A nan alƙali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye?
Ni ce.
Ke waye?
Ka buɗe mana, in na shigo ko ma waye ce ai za ka gani.
Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba.
Shi kenan, Balki.
Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, in bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke, ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai, wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman